A yau zan yi magana akan wasu tashoshi guda biyu, wanda wannan tashoshin guda biyu kullum shugabanninku suna kira gare ku da ku kiyaye alaƙanku da su da sauraron wa'annan tashoshin. Na ɗaya Jeune Afrique, ta biyu Le Monde Afrique. Wallahi wannan tashoshin tashoshi ne da mutanen da suke gudanar da su da waɗanda suke tafiyar da al'amura a cikin wa'annan tashoshin, wallahi mutane ne da Allah ya tsine musu albarka, kuma ku ci gaba da tsine musu domin tsinannu ne. Don jamais de la vie ba an kafa wa'annan tashoshi ba ne domin ci gaban Afirka, sai dai ya za a yi a rusa Afirka da su. Kuma ka duba ka gani wa yake finansan su, ina suke samun kuɗaɗen da suke gudanar da wannan ƙarerayi da cin mutunci da suke wa ƙasashenmu. Dukka ba wai ku mu kaɗai Nijar ko IAS ko wani ba. Duk inda wani abu ya faru na muni na ta'addanci a duniya, idan 'yan ta'adda suka aiwatar da wani abu, ko tun zamanin da Boko Haram da miye tana da ƙarhinta, idan 'yan ta'adda suka yi wani abu, to Le Monde Afrique ko Jeune Afrique ba za a samu minti 5 ba ba su saki rahoto akan wannan abun ba. Wakilansu ne a can tare da 'yan ta'addan ana ta'addanci lokacin da za a aiwatar da abun, ko su ɗin dama da su ake cikin ta'addancin, tare da su ta'addancin yake faruwa. Don shi duk 'yan ta'addan da aka yi finance, waɗanda suke finance 'yan ta'adda su suke finansan Jeune Afrique, su suke finansan kuma Le Monde Afrique. Wannan tashoshin ina tabbatar muku ba tashoshin arziki ba ne, tashoshi ne tsinannu da Allah ya tsine musu. Mutane ne waɗanda duk ta'addancin da ake yi tare da su ake yi. Duk abin da ɗan ta'adda zai yi yana aiwatarwa ko zai na ya aiwatar. Ka duba akwai lokacin da fa 'yan ta'adda sun shirya yin abu, su suna tunanin an aiwatar, su kuma sun tashi sun yada labari, alhali abun ba haka ba ne, bai yiwu ba. Sai su fita su yada labari. Ya tabbatar maka cewa kafin 'yan ta'addan su fita su an tsara duk abin da ɗan ta'addan zai je yi a garin da zai je da inda zai je da abin da zai yi, an ba su shi ga hannunsu, kawai jira ɗaya na suke yi lokacin da aka ce za a aiwatar da abin, kawai su su yada labari. Ya nuna muku tabbacin cewa duk abin da ake yi tare da su ake yi. Duk wani ɗan ta'addan da ka sani a duniyan nan yake wani abu na ta'addanci, wannan tashoshin tare da su suke. Abin da yasa nake wannan maganan, wai sun fito sun ce wai jihadis sun kai hari sun kashe mutane a cikin masallaci, suna sallah a masallaci. Me yake nuna maka? Suna nuna cewa wai akwai wasu masu da'awa ta jihadis ta harka da'awa ta jihadi a yankunan mu. Mu ƙarya ne, babu wanda zai cewa muna da wasu jihadis a yankunan mu, ƙarya ne, domin ɗan jihadi mai jihadi musulmi ba zai je ya kashe musulmi a masallaci ba. Musulmi ya ce shi jihadi yake yi, kuma ya je ya tarar da ɗan uwansa musulmi iya sallah a masallaci ya kashe shi. Domin Allah ya tsine muku albarka, wai ku zo ku ce wai jihadis. Jama'a, ku duba wannan kwamfulo da yake ciki, wannan maganar tasu wai jihadis. Alhali wannan mutanen da suke ta'addanci lele wasu ake yi da ko addini ba su da, ba ma san wanda ake sallah ba, mafi yawan su ƙarya ne. In aka samu jagora ɗaya wanda ya san wasu 'yan ayoyi a cikin Kur'ani, sai a sa shi ya shugabanci, shi zai dinga magana shi na huɗu ba. Amma dukkan waɗanda suke kewaye da su kawai su an ɗauko su ne, 'yan prison ne, 'yan ta'adda ne, waɗanda ba Allah ba addini a cikin al'amarin su, a kawo su a sa su cikin wannan tafiyar. Su zo suna aiwatar da wannan kisan gilla, a ba su ƙwaya da ƙwayoyi na rashin hankali su zo su kashe al'umma. Wai a zo a ce wai jihadis ne wa'annan mutane. Jihadi suka zo yi, jihadi Allah ya tsine ma mai jihadi irin wannan jihadi. Da wanda ya kire su da sunan su jihadis ne ma, Allah ka san su, ka san yadda za ka yi kai maganin su, Allah ka rusa su kai mana maganin su. Ubangiji Allah ka ba mu zaman lahiya a cikin watan azumi, watan Ramadan, ku tarar da mutane suna ibada ku kashe su, kuma wai dan iska tsinanne kafiri maƙiyin Allah wai ya hito ya ce jihadis. Allah shi isa muna, Allah ya isa. Wanda suka rigaye mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu ka yi musu rahama. Ubangiji Allah ka sa wannan mutuwar tasu ta zama shahada ce, ta zama sanadin zuwan su aljanna firdaus. Ƴan uwansu kuma Allah ya ba ku haƙuri. Ƙasar mu ta Nijar ta tafi makoki na tsawon kwana 3 a bisa baƙin ciki da takaici na wannan abin da ya faru. Kuma Ubangiji Allah ka ba sojojinmu masu albarka nasara ta hanyar kwamusu wa'annan mutanen, ta hanyar karkashi su ba a kamo su ba, afuwan.
Ta hanyar yadda suka aiwatar da wannan ta'addanci, muna kira ga wannan gwamnati mai albarka ta ɗauki matakin baiwa soja dama, kada a ƙara kawo mana ɗan ta'adda a gidan firse, kar a ƙara ɗauko ɗan ta'adda wani a kawo mana shi, saboda haka suke jin damar shigowa Nijar, saboda in sun shigo Nijar sun san ba kashe su za a yi ba, an kama su kama su akai. To dan ka muna kira ga gwamnati ta gaggauta canza dokar da ta ba da damar a kama ɗan ta'adda da an cin mai ko ya miƙa wuya a kashe. Mu abun da muke guri kenan ga gwamnatin.